Ku je ku rubuta, sai sun zo suna cewa ina ma da ban yi mulki ba. Domin hakkinmu kawai na ɗan ɗakin nan da muke zaune da yake kansu tun daga sama har ƙasa, ba zai ƙyale su zauna lafiya ba. Duk wanda yake zaton siyasa a zalunci ne, duk wanda yake zaton siyasa tsari ne na a cutar da al'umma, to ya yi kuskure. Hakkinmu yana kansu suka mana mara mu saki mu yi ilimi. Yau wa yake zancen harkar ilimi? Yau wa yake zancen harkar asibiti? Yau wa yake yin zancen harkar noma ma? Waɗansu guraren ba za ka fita ba ka je gona. Abubuwa sun zama abin da suka zama, sai a je a ci gaba da addu'a, a ci kuma gaba da ɗamara. Wannan mutanen, in Allah ya kai mu lokacin da ya dace, dama tsiraru ne, duka ɗaya za mu yi musu in Allah ya yarda. Kuma tunda yanzu mun riga mun gane wanda muke da tunanin za su yi mana adalci, wanda suke su ne ya kamata su yi adalci, mun ga ba su yi mana adalci. Lokacin ya zo za mu ba su amsa, za su samu amsa. Kuma muna fata su ma in Allah ya yarda wutar a hankali a hankali su ma za ta same su. Kuna gani dai masu matsanta mana a hankali a hankali. Ranar na karanta jarida, wannan babban ɗan iskan mai ɗamarar da aka kawo mana inconclusive a nan, an kore shi daga aiki. An kore shi. Wanda ya zo ya rufe kwamishina, kwamishinan mai adalci. Ina gani na karanta, na ce alhamdulillah, dama na san za a yi haka. Bayan da za ka yi kai zalunci, kowaye kai, ka zaci kai kuma za a yi maka adalci. In Allah ya yarda, azzaluman ƙasar nan a hankali a hankali, wannan wuta da suka hura, wannan zalunci da suka yi, musamman zuwa da aka yi aka ɗora mana waɗannan mutanen marasa daraja a jihar Kano, na tabbata Allah ba zai ba su farin ciki a zuciyarsu. Ba mu da mulki, amma muna da farin ciki. Ba mu da mulki, amma da mu ake yi. Ba mu da mulki, mu za mu je airport, mu za mu je kasuwa, mu za mu je asibiti, a ce ga masu daraja. Wannan ita ce darajar da muke nema. Mulki a siyasa wata rana ka yi, wata rana wani iyi daga ciki wanda za su yi ma har da maƙiyanka. Amma babban abu shine ya kasance darajar ƙananan, mutuncin ƙananan, wanda kuma shine duk wani ɗan Kwankwasiyya da yake jihar nan da ƙasar nan gabaki ɗaya ya sai na cikin mutunci, yana cikin daraja. Saboda haka wannan mata ishe mu, kuma za mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. A nan nake daɗa taya mu murna gabaki ɗaya, ko muke fatan sai mun sadu da ku a wajen taro gobe.